هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye bayan mu. Allah ka kiyaye mana imanin mu. Allah ya tsare mana mutuncin mu. Allah ya tsare mana addinin mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana al'ummomin mu. Allah ya sanya kiyaye mana jama'ar mu. Allah ya tsare mana iyakokin ƙasar mu da yan tada kai da baya gida da waje. Allah ke mana maganin su. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake wa gafara. Allah ya jikan magabatan mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق
كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kwaɗaitar da waɗanda suka yi imani. Shi Alƙur'ani yana bayani ga masu imani waɗanda suka yi da Allah da Annabi Muhammadu kuma suke yin aiki. Don ka ce ka amince Allah ɗaya ne, Annabi jakadan Allah ne, to idan fa ba za ka yi aiki ba, to baka yadda ba. Dole sai ka amince wa ma atakum rasulu fakhuzuhu. Duk abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zai ke muku da shi, ku karɓa, ko da daɗi ko ba daɗi. Kuma duk abin da Annabi ya kawo, ko da ba daɗi, ƙarshensa sai ya zama mai daɗin. Idan kuma Annabi ya kawo ma abu ya ce ka bari, ko da kana jin daɗin, ƙarshe sai ka je inda babu daɗin. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fallazina amanu amilu salihati, kaga wannan da suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, lahum magfiratun, suna da gafara. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu gafara, gafara zunubai da suka aikata, wa rizqun karimun, da arziki mai girma, shine gidan aljanna. Babu arziki a lahira fiye da gidan aljanna da kallon zatin Allah. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Kallon zatin Allah, alƙiyama ta tsaya ka ga Allah, har ya fi aljanna daɗi. Yanzu ba ma maganar mu ga Allah ba, a'a, Annabi muke sha'awa magani a mafarki. Yaya yake? An ce mai kaza ne a goshinsa, mai kaza ne a gashi, mai kaza ne a gira, mai kaza ne a hancinsa, mai kaza ne a ido, wuyansa kaza, kafaɗarsa kaza, kafarsa kaza, haƙoransa, wushiriyarsa kaza. Haba, mene haka ne? Ina ma balle kuma Ubangiji. Shi kuma laisa ka mislihi shay'un. Ba yadda za ka siffanta Ubangiji. Kana iya siffanta a cewa ne kaza, ko kai a gurinka ba mai girma kamar shugaban kasa ko shugabannin duniya, ko zuciyarka ta kawo maka wani annabi ko manzo. A'a, Ubangiji dai tabaraka wa ta'ala za a gan shi har kiyama ta tsaya. Ta babbar magana shine alhusna, kallon zatin Allah har ya fi aljanna jin daɗi. Allahu akbar. Wujuhun yawma izin nazira ko ila rabbiha Babbar magana.
ناظرة.
Shine Allah yake cewa wanda suke imani wa rizqun karimun, suna da arziki babba, shine gidan aljanna. To shi wanda ya imani kullum yana ƙoƙarin yaya zai yi ya yada addinin musulunci, yaya zai yi mutane su zama nagari, yaya zai yi ja hankalin mutane zuwa ga ƙalar Allahu ƙalar Rasulullahi. To me ya ce nan?
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Jahim. Wallazina sa'au fi ayatina, waɗannan da suka dinga tafiya suna ƙoƙarin ɓata ayoyinmu, Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammadu. Abinda suke ƙoƙari, ya za su yi su ɓata, ya za su yi kaza. Mu'ajizina, Allah ya ce ina waɗannan mutane abin da suke tafiya don su ɓata ayoyin Alƙur'ani da sunnar Annabi, su sa ƙaryata tashin alƙiyama da hisabi da hukuma, ulaika ashabul jahimi. Waɗancan masu imani aljanna, waɗannan masu neman su ɓata ayoyin Alƙur'ani su kuma 'yan wuta. Allah ka kiyaye mu. Na'am.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Hakim. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya sunce masa damuwa. So da yawa shakiyai ana magana kafin a ƙarasa ta sai su mata wata fassara ko su ƙarasa wani abin da ya dace da ra'ayinsu. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika, ba ma aiko ba kafin ka zo. Allah yana magana da manzon Allah. Min rasulin, daga annabi, wala nabiyin, annabi ba aiko shi ba, amma shi annabi ne. Amma da an ce tafiya wa'azi ya zama manzo. An gane? Annabi daban, mursali daban. Annabi ba aiko shi ba, amma annabi ne. In ku an aiko cewa tafi kai wa'azi, to ya zama manzo, ya zama jakadan Allah. Allah ce illa idza tamanna alqa shaytan fi umniyatihi. Idan annabin yana faɗin saƙon Allah, sai shaiɗan ya tafi ya yi kururuwa a kunnuwan kafirai saɓanin abin da annabin yake faɗi. Yana faɗan Alƙur'ani, amma kuma sai su kafirai shaiɗan sai musu kururuwa a kunnensu. Abinda annabin yake faɗa daban, abinda shaiɗan zai gaya musu daban. Fayin sahullahu, sai Allah ya shafe ya ɓata ma yulƙi shaiɗanu, abinda shaiɗan yake jefawa. Sun mai hukumullahu ayati, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ayoyinsa na Alƙur'ani, ko ayar ga wancan manzannin ko aya ga manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wallahu alimun, Allah Tabaraka wa ta'ala mafi sani ne da abin da shaidanu suke jefawa a kunnuwan kafirai da suke jin gaskiya, amma ya canza musu abin da ya faɗa, annabin ya faɗa, sai canza musu a kunnuwansu su yi tsammanin kamar kalmar annabin tana tare da su. Hakim, Allah gwani cikin aikinsa. Na'am.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض.
والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق
In ba'id. Dan Allah Tabaraka wa ta'ala liyaj'al ma ko dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ma yulqi shaytan fitnatun ko fitnatan, abin da shaidan yake jefawa a kunnuwan shakiyai waɗanda akwai ciwo da tsatsa a zuciyarsu da munafunci. Wa inna zalimina, kaga azalimai su ne kafirai, lafi shiqaqin ba'idin, suna cikin rarrabuwa, wato saɓani abin da annabi yake faɗa da abin shi da shaidan zai zo ya cusa musu a cikin kunnuwansu, ya nisanta su daga rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi Alƙur'ani yana zuwa ne daga Allah, kuma duk abin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu shi ne ya isar. Ya ayyuhan nabi balligh ma unzila ilayka ko
يا أيها النبي بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Wa illam.
وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
Wannan Allah ya ce ya kai wannan annabi.
إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya kai wannan annabi, isar da abin da ni Allah na aiko ka, isar da aiken Allah. To manzo Allah ko idan isar da aiken Allah, ya fi ƙarfin shedan ya zo ya canza wa annabi harshe. Wane shedan? Illa cewa illa ibadaka minhumul mukhlasina, zan iya ɓadda bayanka, amma fa banda na gari wanda ka kiyaye. Allah ko ya kiyaye annabawa, to ina matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Duk abin da manzo Allah zai faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Na'am.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط
mustaqim. Wannan shi Alƙur'ani yadda ya taho daga Allah, dole ne mu tsaya mu yi tunani akan kowace aya ta Alƙur'ani. Amma fili na karatu irin wannan, sai dai a zo a nemi albarkar juna, amma a tsaya a tsefe kowace aya ta Alƙur'ani, wannan sai an kuma makarantar zaure, sai gurin malamai. Saboda shi Alƙur'ani wani littafi ne gagarau, ba wanda zai ce ya san haƙiƙaninsa ka wannan sai dai manzo Allah. Kai dai ka ɗan san wani abu daga cikin Alƙur'ani. Kaga idan ka ɗauki surori ko ayoyi na Alƙur'ani, kamar ka ce alif lam ra, alif da lam da ra, ka ce kitabun anzalnahu ilaika, littafi ne wanda muka saukar da shi gare ka. Allah yana nufin Annabi Muhammadu. Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila nuri, dan ka fitar da mutane daga duhun kafirci zuwa ga hasken addini. Amma bi izinin rabbihim, ko an yi wa'azi sai Allah ya yarda. Don gara ma mutum ya sani. Wani wai kai mai zafi ne, kai mai zafi ne, za ka iya faɗa in kana wa'azi ka a kai ma tafi a sannu, kai ma baka san yadda za ka ƙare ba. A kai mai lallashi ne, kai mai lallashi ne, a tafi a sannu, kai ma baka san yadda za ka ƙare ba. Allah ne yake shiryewa. Kamar mara lafiya ne, likita ya ba da magani a sha, Allah ne mai warkarwa. An gane? Likita ya ba da magani, Allah ne mai warkarwa.
Ila siratil azizil hamidi, zuwa tafarkin Allah mabuwayi abin godiya. Duk wanda ka gode wa yau ya baka, gobe ya baka, jibi ya hana ka, gata ya hana ka, sai kun yi faɗa ko ka koma gefe kana maganganu, amma banda godiyar Allah. Kamar yadda ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ce mu ne muka saukar da alƙur'ani, mu ne kuma za mu kiyaye alƙur'anin. Ka gan shi nan shekara 1400 da wani abu, ba abin da ya canza. Idan ka je ka samu Tibi, karatun ƙur'ani yake da Larabci. In ka samu Ibo, karatun ƙur'ani yake da Larabci. In ka samu Indiya, in ka samu Kilba, in ka samu Idoma, duk waɗannan musulmai, in ka samu Ibo, in ka samu Bayarabe, duk wanda ka samu ƙabilar duniya, idan zai karanta ƙur'ani ko baya jin Larabci, da Larabci yake karanta Alƙur'ani. Barin Alƙur'ani ne kawo mana wahala. Da mutane za su bi abin da Allah ya aiko Annabi Muhammadu, da duniya ta huta, da an zauna lafiya. To amma ina, Bature ya yi sharri, domin ya jefa fatsa a ruwa inda kifaye suke. Ya jefa fatsa. Ayan san fatsa ko? Wanda ake kama kifi da ita. Ai kun ga ba karfen ake jefawa kawai ba, sai an samu tana ko wani ɗan nama sai a makala. To ana jefawa, kifi yana yi, yana kallo, yana kallo, tun ya zo yana ɗan gurgura, yana ɗan gurgura, sai ga ya kamata ya haɗiye. To fa yana haɗiya, sai abin da hali ya yi. To an jeho mana fatsa, Allah kaɗai ya san wanda zai kare. An jeho. Saboda haka sai mu hatara. Duk abin da makiya addini suka turo mana, mu hattara. Kar ga kifi an soya shi lugub ko an dafa shi lugub, ya hankali, akwai mai kaya. In baka yi hattara ba, yanzu kana haɗiya za ka fara kakaci, kaya ta makale ma a makogoro, sai an nemo sarkin ruwa a baka wani ba ce haɗi, ka haɗiye, tana nan a makale. To matuƙar za ka ci kifi, yi ƙoƙari ka zare naman, kai hattara da ƙaya. Duk abin da maƙiya addini suka kawo wa musulmi, akwai sharri a ƙasa, sai ka bi a hankali. Shi yasa Allah ya ce ni na saukar da Ƙur'ani kuma ni zan kiyaye shi. Da kiwon Alƙur'ani a hannun wani yake, da yanzu an yi rigima. Yanzu ga iska tana kaɗawa. Da a hannun gwamnatin Najeriya take, sai a ce yau ba za ta zo Kano ba, za ta wuce Sokoto. Sokotawa, gobe ba iska, za ta Birnin Kebbi. Jibi sai a ce ta koma Maiduguri. Amma iskar a hannun Allah take. Ko ciyaman na ƙaramar hukuma ya ce a nan Fage jama'a yau ba za a samu iska ba, za ta tafi Dala, ko kuma za ta yi wajen Tarauni. To amma Allah sai ya riƙe kayansa. To yadda Allah ya riƙe rana, sai ya so ta fito, kuma ya so kuma ta ɓace, kuma ya jawo duhun dare. To ya riƙe ƙur'ani fiye da wannan, shi ne yake kiyaye Alƙur'ani. Shi zan azumin Ramadan ya kawo kai, kowa yana kwaɗayin neman albarkacin Alƙur'ani. Shi ne Allah kuma yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya ce Muhammadu, na saukar ma da Alƙur'ani, kai bayani ga mutane abin da na aiko ka, la'allahum yatafakkaruna, ko sa yi tunani cikin aikin Allah su ba da gaskiya. Sannan wannan Alƙur'anin da Muke karantawa, Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Sarki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya saukar da Alqur'ani ga bawansa Annabi Muhammadu don ya zama mai gargaɗi ga duniya. Shi manzo Allah ba wajen Larabawa kawai aka aiko shi ba, a'a, Allah ya aiko shi duk duniya gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Duk duniya Allah ya aiko Annabi Muhammadu, annabin aljanu ne da mutane har mala'ikun ma. Sannan Allah ya rantsuwa, Allah ya ce sad wal qur'ani dhikri. Allah ya rantsuwa da alqur'ani, amma kai sai dai ka ce ka rantse da Allah, amma Allah ya rantsuwa da alqur'ani. Sannan ya ce inna arsalna alaihim sayatan wa fakanu ka hashimin muhtadir. Wannan waɗanda suka yi ƙememe ne ba su yi imani ba, Allah ya gama da su. Sai kuma can Allah ce wa innahu laqasamun law ta'lamuna azimu innahu laqur'anun me fi kitabin la yamassuhu tanzilun min rabbil alamin. Kuma yasa ma doka, shi Qur'ani ya fi ƙarfin ka kama shi kawai haka riƙe. Ina a ɗan ƙwallo ma yake da doka, ɗan ƙwallo yana da doka. Duk ɗan ƙwallon duniya baya son penalty, goalkeeper baya son daga kai sai gola. Ina ma za ka yi imani imanin goalkeeper idan za a buga masa penalty? Ka san ba shi da kowa fa sai Allah. Wani defenders ne, wani wane ne, wani Arsenal ne, wani Manchester United, wani Liverpool, wani ya sufa wace ce, wani Eagle, wani wani ya sunan tanan garin ne, eh, su Kano Pillars. Ina in wani ya taba ta da hannu ya yi laifi. In a tsakiyar fili ya taba ta da hannu za a buga. In a kusa ya taba ta, to daga kai sai gola. To duk wanda yake tare da shi mai ƙaunar wannan kulab ɗin sai ya tsine ma wanda ya taba ta da hannun. Shi ka gani kaga zai ja mana bala'i ko? To ɗan ƙwallo ma an ce in ya taɓa ya yi laifi. To Alƙur'ani la ya masuhu illa al-mudahharuna, kar kowa ya taɓa sai yana da tsarki, ba littafin wasa ba ne. Saboda mai tanzilun mai rabbil alamina, saukakke ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka san idan za a buga fanaliti, kowa ya koma gefe, an sa ƙwallo, kuma sai an nemo gwani wanda ya iya bugawa, ba kowa ake sawa ba. Waye fi iya gwani? Shi kuma gola idan ya tsaya idansa ƙau kamar mai sanya allura a cikin zare a allura, idansa ƙau, nan za ta yi, nan za ta yi. To duk sunan da ya sani na Allah sai ya karanta a zuciyarsa don ya kama. To Ƙur'ani tanzilun min rabbil alamina, ba a wasa da shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sake gaya wa duniya wannan Alƙur'anin da muke neman albarkacinsa. Lawanzalna hazal qur'ana ala jabalin. Allah ce ba wai in aiko muku ba, a'a, ya kamata mu san girman Alƙur'ani. Masu rantsewa da Alƙur'ani akan ƙarya suna cutar kansu. Kuma wallahi mai hattara, Alƙur'ani ba littafin wasa ba ne. Ka san ba ka da gaskiya, kar ka kuskura ka ɗauke shi. Ko siyasa ce ka san baka ci ba, Ka ɗauka, ka riƙe, ka riƙe, ka rantse da girman Allah, ka yi wa kanka ganganci. Duk abin da Allah ke bayarwa, in ka riƙe Alƙur'ani ka karanta Fatiha, Allah zai baka. Kuma wallahi akwai abin da za ka rantse da girman Allah kan ƙarya, sai ka gwammace, sai ka yi da na sani. Akwai abin da Allah kuma zai hana ka, wata ran sai ka ce wani eh kai, ashe abin nan da ban samu ba ashe alheri ne. Saboda me? Alkhairin. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, Allah ya ce da za mu saukar da wannan qur'anin akan dutse, la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashiyatillahi. Dutsen wane mutum sai ya sunkuya saboda ƙarfin kalmar Allah. To yanzu gashi nan yan uwa musulmi, ana karatun ƙur'ani, ana huɗuba, ana karanta ƙur'ani, mutane suna kamar ihu a masallaci, wai malamin ne ya burge su, ana kabbara, ana kallon juna, wai malam ya cashe. Ana kabbara, ana karatun ƙur'ani, har kuma kabbara ta ƙarya ce, wai malam ya ɓata wani, malam ya yi ma wani zambo, malam ya yi ma wani hannunka mai sanda, wani ya yi wa wani kaza, ba fa don Allah ba. Amma duk inda ake karatun ƙur'ani, ko za ku fastami'u lahu wa ansitu, kuma sai Allah ce la'allakum me turamuna. Ka je inda ake karatuttuka, ka ga yadda mutane an ja aya suke wasa. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ana karanta ayoyin Qur'ani, kansu na sunkuye, kai ka ce tarkon tsuntsu ne a kansu. Tsuntsun ya hau bai fada tarkon ba, ba dama yi haka don kar tsuntsun ya tashi. Yanzu ba haka muke ba. Mutum ya hau mambari na huɗu bai jima'a, ya ja ayar Ƙur'ani ya ɓata wani mutum, ya ja ayar Ƙur'ani ya gyara wani mutum. Akwai hatsari, wani ba zai gane ba sai ya shiga kabarinsa. Allah ya kiyaye mu, ya mana gafara, ya sa mu cika da imani saboda albarkar Annabi Muhammad. Sannan Allah ya kuma cewa in wannan Ƙur'anin da muka taru fa domin sa, muke neman albarkacinsa, ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadari. Allah ya ce mu muka saukar da shi a daren lailatul qadari. Manzo shekara 23 yayi yana karanta wannan littafin na Allah, amma duk duniya ta ɗauka. Duk duniya. Shekara 23 ya zauna a Maka, shekara nawa ya je Madina? Shekara nawa? 25 da uku. Rayuwarsa shekara 40 Allah ya aiko shi, 23, amma duk duniya Allah an karɓi Alƙur'ani. Ya tafi ya bar Ƙur'anin, gashi yanzu yana nan. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Wasali ɗaya in an taɓa sai wani ya ma gyara, ɗanka ne zai ma gyara. Baba ba haka yake ba. Saboda me? Allah ya riƙe kayansa. Kuma shi ne inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya kiyaye shi. Ka je ƙofar gidan sarki yanzu, kowane sarki a arewa za ga dogari da 'yan sanda. Ka je ka gidan gwamnati, za ga 'yan sanda, ƙila ma da soja, ƙila ma da masu baƙar riga. Me suke yi? Gadi. Wa suke gadi? Mai gidan. Duk girman katangar sai an yi gadi a ƙofar. In ka shiga ma akwai mai gadi. Wa yake gadi? Saboda girman mai gidan. Girman mai gidan gwamna, girman mai gidan shugaban kasa, girman mai gidan minista, girman mai gidan sarki, girman mai gidan wane, girman mai gidan ambassador ake gadin sa. To Allah ne yake gadin Alƙur'ani da kansa. A taba mana, wa isa? Inna nahnu nazzalna dhikra. To yau wasa ake da wannan littafin na Allah. Wasa, a ɗauko jita wadda ake yin ta a hotel, wadda ake rawa tsirara, 'yan mata suna rawa tsirara.
A ƙasashen Turai, a ƙasashen da ba ruwansu da addini, a cikin al'umma a ɗau ayin Ƙur'ani ana kaɗa jita, ana busa begilan, ana jan ayin Ƙur'ani, ana rugurguza ta yadda ake so. Yaya bala'i ba zai same mu ba? Mace na kada duwawu, tana girgiza nono, tana karanta Ƙur'ani, ana mata kiɗa. A'a, a'a, duk abin da ya same mu, yi haƙuri, mu ne. Komai ya zo mana, kuma ba wai wanda ya jawo bala'i shi kada ya take samu ba, har mai wucewa. Baka jawo ba sai ya shafe ka, baka jawo ba sai ya same ka. Yanzu za ka zo wucewa ana faɗa, a kawo jifa a fasa ma kai, ba kai ka jawo ba. Wata fitnata la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina. Duk wanda da kake ganin su, wallahi mutum yana wucewa ana masa kakaki da algeta, ina wucewa ana majiniya, ina wucewa, in bai taka tsantsan ba sai ya zama abin tausayi. Allazina atainahumul kitaba yatluna haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih. Allah ce wanda muka ba su littafi shine Qur'ani, sun yi imani, suna karanta Alqur'ani. Karanta in kace Bismillahir rahmanir rahim, kuma kai dan Allah, kai dan Allah, ba ka canza murya ba saboda wani babban mutum yana bayanka, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, ko sanata, ko minista, ko wani shugaban ƙaramar hukuma yana bayanka, sai ka canza murya. A'a, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Gwamna ya ji murya, shugaban ƙasa ya ji murya. Nan na je na samu wani bawan Allah, na fasan shi, wata larura ta kai ni wajen wani babban mutum, sai na je na same shi, ana sallah, ya yi sallah isha, an dago ko za a yi alƙunut, ko yana kuka kuka. Mace wannan bawan Allah lafiya? Wai ashe saboda mai girma yana bayar da shi, saboda me? Saboda ya san cewa shi na Allah ne. Har irin muryar nan ta su dai sai ɗauka ina kuka. Sai na ce ku tambayi matarsa, yana irin wannan kukan a ɗaki in yana karatu da dare? Yana irin wannan kukan? Ƙarya ne fa kawai, dan wanki wanki ne fa. Ina kai ina kuka? In za ka yi kuka, shiga ɗaki daga kai sai Allah, kai itirafi da laifinka da buƙatarka, kuma kai kukan, ba laifi ba ne. Amma a cikin mutane a to bari ka ji Alƙur'ani. Wai za ka rata Alƙur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minu bil akhirati hijaban me Mastura.
Mastura.
Allah ce Muhammadu, in za ka karanta Alƙur'ani sai in sanya tsakaninka da shakiyai hijabi wanda ba wanda ya sai matsoyi ma wani abu. Wallahi in za ka karanta Alƙur'ani inda kyakkyawan niyya za ka yi, ba don ka ci mutuncin wani ba, wallahi Allah sai ya sanya hijabi tsakaninka da duk wani shaidani, ba zai ma komai ba. Gashi nassin Ƙur'ani. In dai za ka karanta Ƙur'ani dan Allah, to kar ka ji tsoron wani. Isar fasa da abin matumar, isar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi koka. Kana neman waraka, wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wala yazidu zalimina illa khasara. Allah ce muna saukar da a cikin wannan Qur'ani shifa'un, waraka. Qur'ani magani. Qur'ani. Sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun yi tafiya wani gari, suka sauka a garin, gefen garin, suka nemi mutanen garin su yi musu 'yan liyafa, a ba su da wani abinci, aka hana su.
Da ba ba su ba, suna zaune, sai mai garin sai kunama ta harbe shi. Da kunama ta harbe shi, sai aka zo wajen waɗannan mutanen neman magani. Da Allah, kuna da magani? Kunama ta harbi mai gidanmu, shugabanmu. Ce muna da magani, amma sai kun biya. Nawa za mu biya? Suka ce awaki nawa za ku ba mu? Za mu ba ku kaza ko da garke. Shi kenan, sabon manzo Allah ne. Sai shi wannan sai je sai toba masa Fatihatul Kitabi. Ina tobawa sai ba Allah ita, sai karin kuna mai sauka. Suka kawo awaki suka ba su. Daga cikin waɗannan sahabban manzo Allah sai wani ya ce a'a, ni dai ba zan karɓi rabona ba, mu koma mu tambayi Annabi Muhammad. Suka je da awakin nan, shi ya Rasulullahi, mun je wani gari su dan sauyi, su dan taimake mu da dan wani abinci, suka hana mu, sai kunama ta harbi mai garin. Sai suka zo neman magani, muka ce muna da shi, amma me za su ba mu? Muka yi jinga da za su ba mu awaki, suka ba mu awaki. Ya Rasulullahi, shi ne muka zo mu tambaye ka. Annabi ya ce ni ma a raba da ni. Waye sanar da kai Fatiha tana magani? Waye sanar da kai Fatiha tana magani? Lalle ku tana magani. Manzo Allah ce a raba da shi. Kaga ka karanta Fatiha ka tofa kai ma, ai wato imanin ne ba irin naka ba. Imanin shi da rigimar. Za ka tofa din, amma ga tofin za ka na ce bakin yana alhamdulillahi rabbil alamina, zuciya tana cewa to ko zai tashi ko zai tashi ba, maliki yawmiddini, to bari dai in jaraba, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, anya in bai tashi ba ya zan yi ihdina ka baki na magana, zuciya tana magana. Kaga akwai ba magana, ba magana, sai hakura. Allah yana da kishi, so ke in ka doshe shi kawai shine an zanna inna abdi bi. Duk inda ka ɗau Allah, in ka ce Allah kai zaka mun kaza, sai ce zan maka. In ka ce Allah to na je kuma Alhaji me zai ce da ni? Ayya, ka ce Allah, ka bar Allah da alhajin, ko ba ka ba ne? Sunan wa ni'mal wakil. Yan uwa musulmi, hattara mai hattara da wasa da Alqur'ani. Alqur'ani ba abokin wasa ba ne. Wannan annabi da Allah ya aiko mana shi, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk duniya, duk duniya ta haƙura. Wani ma wanda ba musulmi ba ya ce duk rigimar duniyar nan da ake yi, da Muhammadu yana nan da ya warware ta, amma ba musulmi ba ne. Yace duk wani rigimar da ake ta duniya, domin ya yi bincike irin rigingimin da yake cikin Larabawa, yaƙi da gaba da kaza da kaza da kaza irin na jahiliya, Annabi ya zo cikin ɗan lokaci kaɗan ya warware. Wata hikimar manzon Allah, aurata aurata da ya na matansa sallallahu alaihi wasallam, irin auren da ya na iyalinsa. Manzon Allah ya auri mata da yawa, amma ba auren sha'awa ba ne, aure ne na haɗa kai, aure ne na kau da gaba da ƙiyayya, aure ne na haɗa soyayya da zumunci. Wannan annabi ya aure ta an kashe mijinta a gurin yaƙi. Wannan annabi ya aure ta an mijinta ya mutu wajen hijira. Bari ya yi dubara, ba bari ya hikima irin tasu ta bayin Allah, ya aure ta ta dawo gidan annabta. Allah ya mata canji fiye da jiya. Duk wannan ƙabila suna gaba da waccan ƙabila, wannan ƙabila suna gaba da wannan ƙabila. Annabi ya yi aure a can waccan ƙabila, ya yi aure a waccan ƙabila, sun zama surukan manzan Allah. Fada tsakaninsu ya ƙare.
Wannan surukan annabi ne, wannan surukan annabi ne, za a sake faɗa? Babu faɗa. Hikimarsa kenan. Wannan Alƙur'ani, lokacin da aka yi a yaudara, an yaudari mutanen Najeriya da yawa akan shari'a. An yaudari mutane. Farkon maganar shari'ar nan, yadda duniya hankalinta ya tashi da Najeriya akan shari'a, wai sai wanda ya gani. Hatta wanda ba musulmi ba, wanda suke cikin Najeriya nan inda ake shari'a, duk an siya hijabi. Duk mata wanda ba musulmi ba sun siya hijabi, za su sa su bi kan hanya kamar musulmai. Sai ga matan musulmi suna yawo tsirara, su ma sai suka jefar. Dama yaudara ce kawai, a san ka ne an san ka. Innamal a'malu bin niyyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Ina shari'a take yanzu? Ina take? Wa aka yanke wa hannu? Ka gani? Wa ga an jefe? Ka gani? Tuni ma ban gani ba. Allah ya mana gafara.
آمين.
Na'am.
وليعلم الله وليعلم الذين وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط
Na'am. Ja. Mustaqim. Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya shi wannan Alƙur'ani don waɗannan da muka ba su sanin Allah, su ne malamai. Su malamai, akwai malamai naɗin Allah, akwai masu karatu naɗin mutane. Waɗanda Allah ya naɗa ya fi kowa saninsu, waɗanda mutane suka naɗa ya fi kowa saninsu. To amma don Allah ya san allazina utul ilma, waɗanda aka ba su tauhidi da Alƙur'ani, annahu, shi Alƙur'anin, alhaƙu, gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka, domin zuciyarsu ta nutsu da Alƙur'ani. Wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala yana shiryar da wanda suka yi imani ila siratil mustaqim, zuwa tafarki madaidaici, shine addinin Musulunci. Kaga su malamai Allah ya musu tambari, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, sai ce wal mala'ikat, sai ce wa ulul ilmi, ma'abuta ilimi, wannan daban suke. Waɗanda mutane kuma suka naɗa, to fa wata rana sai an yi walle-walle, wani ya ce dama ƙarya yake yi, mu ne muke koya mar, to an bata kenan. Amma in Allah ya naɗa ka, jiya kai ne, yau kai ne, kullum kana girma, kana tsufa, girman kana ƙaruwa. Amma in an naɗa ka a gwamna, wata rana ce tsohon gwamna, tsohon ɗan sanda, tsohon soja, tsohon malamin makaranta, tsohon mai shari'a, tsohon shugaban ƙasa. Amma in aka ce tsohon malami, yaya sama yake yi, ba ƙasa. Amma malantar ta Allah, abinda kake karantawa don Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ta'allama ilma, wanda ya nemi ilimi kuma ya samu ilimin, amma irin ilimin mimma yabtagi bihi wajh Allah, irin ilimin da in an san shi zatin Allah ake nema da ilimin, wato ana neman yardar Allah. Amma kai da ka nemi ilimin sai ka neme shi don duniya saboda a san ka, sai Annabi ya ce ba za ka shiga aljanna ba, ɗan wuta ne kai.
Lam yajid arfal janna, ƙanshin aljanna ba za ka samu ba. A ji da kyau, manzala ne ke faɗi. Littafin da ake neman yardar Allah, ƙur'ani, ilimin da ake neman yardar Allah, wanda duk wanda ya yi shi yana neman Allah ya yarda da shi. Ashe kai mutane kake so su yarda da kai, kai kana nema ne don mutane ba don Allah ba. A ce ba ka Makka. Yanzu dai wato aikin riya wato ya wahal da mai kuɗi, ya wahal da malami, ya wahal da mai yaƙi. Riya. Yanzu ka zo za ka yi mutane asham, ka yi wani karatu mai daɗi da mu da dinga zuwa ce kai a yi masallaci, sai masallacin malam wani akwai murya, in yana karatu kamar balarabe, kai kuma sai ka ji sai kanka yi gungurungun, to shi kenan abu ya ɓaci. Sai ka ji kana yaƙi da kafirai, kana yaƙin kan amma so kake a ce ma jarumi, sai aka faɗa shi kenan gungurungun ba lada. Sai ka zo ka fito da kuɗi kana haka, kana bayarwa, kana bayarwa, kana badawa. Wannan na yi alhaji a shaka ake ce, a wannan ai kullum aikin mu ne, in kai zo dan a faɗa, an je an faɗa ba lada. Duk abin da za ka yi ka sa Allah, in ka sa Allah, Allah zai yarda kai nasa ne. Na'am.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Aqim. Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, kamar yadda ya ce Allah yana shirya da mutane ila siratul mustaqim, zuwa tafarki madaidaici, shine addinin musulunci. To wallahi zalul lazina kafaru fi miryatin, waɗannan da suka kafirta ba za su gushe ba cikin kokonto na Alƙur'ani. Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, su mai da abin kamar wasan yara, hatta ta ce kuma sa'atu bagatatan, har sai alƙiyama ta zakke masu, ko mutuwar fuji'a yanzu yanzu kaf Allah ya karɓi ransu. Aw ta ce humul azabu yawmin aqimin, ko azaba ta zakke musu rana mai tsanani kamar ranar yaƙin Badar, wanda ba ta da alkhairi ga kafiran duniya, ranar yaƙin Badar. Na'am.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Na'im. Wannan sura ta hajji, Allah yana nuna wa mutane in yi maganar kafirai sai maganar muminai, in yi magana wanda suka yi imani sai magana wanda ba su da imani. To shi kullum addinin musulunci idan ya fada, ya fada, ya fada, sai kuma ya kawo sassauci. Hankalinka ya tashi, ya tashi, ya tashi, sai kawo maka rango mai sassauci. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la yazalu allazina kafaru fi miryatin, ko na almulku, girma da daraja ba irin mulku na duniya ba. Yau mai zar kiyama ta tsaya, lillahi, na Allah ne shi kadai, lam yalid wa lam yulad, ba shi da ɗa balle wani ya fake da ɗan. Idan ka ɓata mu wani rai, idan ka ja ɗansa ka ba shi ‘yar alewa ko wani abu, sai ya ji daɗi. In ka ja sirikinsa kai masa wani abu, sai ya ji daɗi. In ka ja abokinsa sai ya ji daɗi. To amma nan duk abin da ka yi tsakaninka da wanda ka yi wa, amma ka ga alƙiyama ta tsaya, limanil mulkul yawma lillahi wahidil qahhar. Kaga mulki alƙiyama ta tsaya lillahi, na Allah ne shi kadai. Ya kuma bai da shi zai hukunci tsakanin mumini da kafirai.
Alƙiyama ta tsaya, an yi tumbuɗi, ƙasa ta yi tumbuɗi. An ga yadda yaro jariri yake tumbuɗi, an ga yadda tukunya in ta tafasa take tumbuɗi, an ga yadda wuta in ta yi wuta irin ta rodi ɗin nan har wani canjin kala take yi. To jahannama in ta ruru, idan aka fito da ita a filin alƙiyama, wa burzatil jahimu lil ghawin, in aka fito da jahannama mala'iku 70,000 ne suke riƙe da ita, amma jan su take yi. Karka ce kamar wata kura ko damusa ko zaki, a'a, in kana kokonto in ka je ka gani lokacin Allah da mu da muka yadda mun wuce, kai ka ba yan uwanka labari. To mulki na wannan rana Allah zai hukunci tsakanin bayi. Fallazina amanu wa amilu salihati, kaga wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Amma wallahi abin mamaki, yanzu waɗanda wai ake cewa dan Allah azumin Ramadana ya tsaya su sauƙaƙa wa bayan Allah su yi musu sauƙi, to wai su ba sa so ne Allah ya musu sauƙin? Irhamu man fis sama, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tsoro, ku ji tausayi, ku tausaya ma yan uwan wanda suke bayan ƙasa, wanda ƙarfin mulkinsa Allah yake ko ina zai tausaya muku. To ya muke yanzu jama'a? Muna tausayin kuwa? Wai har mu dinga wai misali jama'a, in ba Kirsimeti ta zo, Kiristoci suna yin gwanjo, suna yin gwanjo. To kai abin kunya ne ma a ce Kirista ya yi gwanjo kai ba kai ba. Sai san zuwa umra da irin wannan kuɗin na cuta, an yafa mayafi, an ɗaura zani, innal hamda, innal hamda, wan ni'mata. Wani ma yana dawafin wannan labaka wala mulk, an masa waya, la, alo, la lafiya, an kawo kayan yau an sa a sto, muna dawafi yanzu, to kar a siyar, a bari sai sallah ta yi sauri kwana 7 zai fi tsada. Ka ji na gaya ma, kar ka fara sai da ashe baka da mutunci, kar ka siyar. Yana fi dawafi kai wani ni'mata lako kar na wai kana dawafi, wai kana cewa a cuci yan uwanka. Haba dan uwa, haba, mu ji tsoron Allah ba. Duk wannan abu da muke wa manya bal misqala zarratin khairan yarahu. Allah ya kiyaye mu. Wallahi ya kamata yan uwa masu wa'azi mu yi sana'a. Abin da yake sawa ba ma son mu gaya manya gaskiya, ba mu da sana'a. Shi sa komai suka yi sai mu ci ranka da yayi daidai. In ba kai ba ranka da wa zai yi wannan? Saboda ya ce maka ungo, shikenan ka sai da lahirarka da duniya. In kana sana'a fa ba ruwanka da shi. Dan gero ne ko kwano 5 ka je ka auno a kasuwa, ba za ka iya shanye shi nan ba. Kafin ka shanye Allah ya baka wani. Shinkafa ce kwano 1 Allah ya baka, ba za ka cinye ta nan ba. Kafin ka cinye Allah ya kawo wata. Sukari ne in ka so kwali guda, kai da matarka ba za ku shanye shi nan ba. Kwaya biyu ne ko huɗu ko huɗu za ka zuba a shayi. Lifton ne ƙwaya ɗaya za ka girgiza. Madara ce cokali ɗaya ka sa. In Allah ya hore ma, ka rabu da shi, ka kama Allah, ba abu da zai ma. Wallahi sai kun zo ranar kiyama kuna walle walle. Al-akhillau, abokan saba wa juna, yawma idhin, ranar alkiyama, ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqina. Wallahi ranar kiyama an kiyama ta tashi, wane eh kai ka ɓadda ni, Allah ya tsine maka albarka. Wannan ba a fi a wuta an haɗa ke wannan a wuta. Yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqina, sai masu tsoron Allah. Wani e kai ne ka ɓadda ni, kai ka zo gidanmu, kai ka zo unguwanmu, kai ka zo ƙauyenmu, kai ka zo garinmu, da na ɓadda kai ai sai da na baka ka karɓa, kai ma Allah ya tsine ma. Ta ga shaidan tsinan ne lanatacce, kai ce kai shaidan ya ce ka gani a gidanku, fala ta lumuni, kar ku zarge ni, walu ku zargi kanku. Da na ɓadda kai ai kiranka ne a zuci ka biyo ni, da ka ƙi bi na zan ja ka da ƙarfi.
Ku tsine wa junanku. Wannan duk za fa a yi. Wallahi kar ɗauka ba za a yi ba, wallahi za a yi. Kawai mu roƙi Allah, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya wa azab al akhirah. Mu tsaya kawai mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye mu wulaƙancin duniya da azabar lahira. Wallahi wani idan an ɗauke shi ya mutu, an doshi hanyar makabarta, wallahi cewa yake ku dawo da ni, da kun san bala'in da za ku kai ni da ba ku kai ni ba. Saboda an masa satellite ya gano inda za a kai shi a kabarin, macizai da kunami da wuta tana jiransa. Amma da za ka je ka buɗe ba za a gani ba. Ai ran akewa ba jikin ba. Idan ka yanka rago, in ka yanka rago ran ya fita, ai ga ragon to ya tashi mana. A me ya fita? Ransa. Kai ma ga ka a gida, amma an ce kuma babu kai. Ashe dama ran shine kai, ran shine kai. Yana fita yana dawa, yana fita yana dawa, yana fita yana dawa, ran shine kai. Shin buhun shinkafa girman da ya yi, wai buhun ne ko shinkafa ce? Ai shinkafa ko buhu? Ai shi lulluɓe shinkafa da ya yi, amma saboda ya lulluɓe shinkafar, idan an cinye shinkafar shi kuma za a dafa shi? Za a dafa shi? Amma shi lulluɓe shinkafa, to shi bai da amfani? Amfanin sa ke ne lulluɓe shinkafa? To kai ma kai hatara, kai hatara da rayuwarka, kai ƙoƙari ka gyara rayuwarka, ka gyara tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai aya ta ƙarshe sai mu yi addu'a. Na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب
muhin. Wallazina kafaru, can an faɗi masu imani wanda suka yi imani da Allah, Allah zai ba su aljanna. Sai ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗannan da suka kafirta suka ƙaryata ayoyinmu, ula'ika lahum azabun muhinun. Masu wannan siffa suna da wata azaba, azabar wulaƙanci. Allah kar ka wulaƙanta mu, Allah ya kiyaye mu wulaƙancin duniya da wulaƙancin lahira saboda alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imani, Allah ya tsare mana addini da mutunci, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cikin waɗanda yake wa gafara a wannan wata, Allah ya sanya mu cikin waɗanda yake yafewa a cikin wannan wata, Allah ya sa mu cikin waɗanda ya karɓa azumin su, Allah ya karɓi ƙiyamar Ramadanin mu, Allah ya kiyaye mu yi wa ƴan uwan mu mu'minai habaici, Allah ya sa mu kira zuwa ga bil hikmatu wal mau'izatil hasana. Salati ga Annabi.
Ƙara lafiya. Allah ji kan hajiya, Allah gafarta. Ubangiji Allah ji kan malam.
Amin.
Allah ya fi mu, ya fi mu. Allah ban mana kai. Ƙara maka, Allah raba ka da makiya. Karya ma su malam.
Fatiha da Ayatul Kursiyu. Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya tsare mana mutuncinmu, Allah ya tsare mana addininmu. Allahu la ilaha illa hu. Man zal ladzi yashfa'u indahu. Li'ilafi da Falaki da Nasi. Allah ya kiyaye mu da kiwonsa.
Qul huwallahu uku. Iyayenmu Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya sa aljanna makomarsu. Akwai masoya makarantar nan suna ta yi mana aiki a yi musu addu'a, makaranta musu Fatiha da qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi. Allah ya biya mana buƙata gaba ɗaya. Allah ya tsare mana ƙasar, ya kiyaye mana iyakokinmu, ya kiyaye mu sharrin miyagun makota, da yin ta da ƙayar baya gida da waje. Allah ya mana maganin su. Allah ya zaunar da ƙasar lafiya. Allah ya wa shugabannin jagoranci mai albarka. الرحمن الرحيم. الله الصمد، لم يلد ولم يولد. شر ما خلق، من شر غاسق إذا، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. بسر الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم
ولا الضالين. البام عليهم.